Alhamdulillah, gani a kusa da kujerar zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda aka sawwara ta a wani gidan adana kayan tarihi da ke nan birnin Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗan tsaya kaɗan ku saurara domin ku ƙaru. A nan gefen kuma wannan masallacin da kuke kallo shine masallacin da aka tabbatar da cewa Annabi Adam shine ya gina sa. Alhamdulillah, mun zo wurin wannan masallaci har mun gabatar da sallan nafila. A gefe guda kuma nan inda kuke kallo, to gidan adana kayan tarihi ne na musamman wanda aka tanada, wanda shi ma yana a nan birnin Madinan manzon Allah. Mun yi ƙoƙarin ɗauko muku aiki, to kuma sai gashi kyamara ta ɗan ba mu tangarɗa. Ku bibiye mu za ku ga komi. Nan ɓangaren kuma kun ga wannan, to irin fitilun nan ne masu hasken nan da suke haska ko'ina waɗanda aka tanaje su da yawa a nan masallacin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan daga waje ne, kun ga ga shimfiɗu nan an shimfiɗa ana jiran za a yi sallar magariba da sallar isha'i wadda za mu yi ɗan anjima kaɗan. Allah ya sa kuna da rabon zuwa. Nan kuma ga yanan yanzu za mu kawo muku shi, kun san ko ina ne? To mun dawo maka ne. To wannan wata unguwa ce daga cikin unguwannin Bin Laden wanda suke a nan birnin Makka. Ga wasu yara nan 'yan unguwarmu suna tahowa, mun ɗan yi zumunci kuma sai muka yi gaba. Ga shi nan mun dawo birnin Madinar manzon Allah muna cin dabino. Kuma kun san wani abu? Cin wannan dabinon kyauta ne ba tare da ko sisin kwabonka ba. Ka ɗiba iya ɗiba, in ka so ka kwashe ka tafi da shi. Nan gefen kuma ga shi nan mun zo wurin 'yan ɗaukar hoto duk dai a birnin Madinar manzon Allah. Sai muka ce mu ɗan tsaya mu ma dai mu ɗauka. Kun san abin da aka rubuta? A jikin wurin an rubuta "Ina son Madinar manzon Allah." To ai son Madinar manzon Allah dole ne. In ma baka so birnin Madina ba, ina za ka so? Allah ya sa kuna da rabon zuwa. To kuma nan kun san ko ina ne? To nan cikin lambun nan ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa yana zaunawa yana hutawa yana keɓewa da sahabbansa, kuma an sha saukar da wahayi a wannan wuri. Ya Allah, duk wanda ya ji daɗi sannan ya yi sharing domin wani ya gani ya amfana, Allah ka yi mai luɗufin zuwa wannan wuri a cikin sauƙi. Ku yi masa.